أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له عديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci na dare a daidai wannan rana da Juma'a. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci rayuwarmu. Allah ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Jama'a, ku yi haƙuri, kun san muna da wata ɗabi'a na la yajuzu ta'khirul bayani fi waqtil haja, ba shi halatta jinkirta magana a lokacin da ake bukatansa. Akwai wani clip da na gani na wannan yaron bugegge ruɗaɗɗe ɗan Bauchi wanda yake bata mana sunan gari, ɓeran faira kenan, matsoraci ruɗaɗɗe bugegge wanda yake cin mutuncin Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, yake zagin sa, yake dukunkula abubuwa na ilimi da suka fi ƙarfin fahimtarsa da saninsa, ya wargaza su, ya ɓata, kuma zazzage shi, kira shi da suna jahili, ya siffanta mu da cewa ba ma karatu. Yaro yaro ne. Ba ma karatun ya saka bakinka ya shiru ai. Ba ma karatun ne ka kwashi kashinka a hannu. Ba ma karatu ne ya sa bakinka ya rufu ruf. Ba ma karatu ne ya sa idan ka ji sautin matasan sunna hankalinka yake tashi. Ba ma karatu ne muka hana ka sakat a Bauchi ko? To wa'annan kaɗan ne cikin ƙananun ɗalibai na gaban Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Kaɗan ne cikin ƙananun ɗalibai na Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Abinda ka karanta zan warware maka su. Dubi da cewa alhamdulillahi, yawa, baka da mustawan da sai mutum ya zauna a kanka ma yayi wani dogon bincike. Wai har kana ce Sheikh Jafar wai ya kafirta. Kai ne cikakken kafiri. Amma duk lokacin da ka faɗi wannan abun, ai na gaya maka ka dinga tunawa da Sani Marisa, wani irin mutuwa ya yi, kuma wani irin wato ainihin addu'a da fata waɗanda suka masa tsohon sani suke mar. Sai ka auna a mizanin Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Za mu ɗinci inda ka yi ƙarya na ilimi, sai mu warware ka, mu tabbatar da abin da karatu. Ka ce 'yan salafiya, ahalus sunna ba sa karatu. Kai kuma a tunaninka cewa kana karatu ne kai. Yaro yaro ne, yaro yaro ne. Ai na gaya maka cewa inda ba ƙasa nan ake gaddamar kokuwa. A Bauchi kayi kaɗan, ƙaramin ɗan iska ne kai. Ka fito ka daki ƙirji da ilimi. Yawa. Ka sani fa daɗin ma, wallahi tallahi kawai ba mu karkato ta kanka ba ne ba. Shine. Amma iya ɗalibanmu da muka tura maku su a police headquarter ko ka kare da su, in ce fitsari suka sa ɗan uwanka ya so ya yi a wandonsa, malohu. So shine hadda ka kalli malaman ahlus sunna ka ce ba sa karatu. Kai kuma kana yi ne a tunaninka. To gashi kai da kake tunanin cewa karatun kake, gaba ɗaya abubuwa na ilimin baka ɗauko su a daidai ba. Jahili kawai, daƙiƙi, mahaukaci, ɗan tasha, gaddi, ɗan tasha, haihuwan bayan gari. Zo ka sa malami kamar Sheikh Jafar kana zagin sa, kana cin mutuncin sa. Wai da sunan wai a haka kana warware abu na ilimi ne. Na gaya maka duk abin da ka ɗauko shi, idan za ka yi karatun ka, kai warware abin ka na ilimi, sai mu zo mu warware maka na ilimi. Amma lokacin da ka ebo tashanci na irin kalan ɗabi'ar anguwan da aka haife ka, aihuwan anguwan karuwai, to nan fa shine dole ka same mu a gabanka. Saboda ba wani abin da za ka zo da shi, wallahi, wanda ba za mu iya maganin ka a kansa ba.
Duk abin da kake gadara da shi zaka same shi. In karatu ka zo zaka samu. Yawa, sai a yi maka karatun. Idan tashanci ka zo da shi, wannan kuma tiketi ne wanda ba a sayan sa a kasuwa, kowa na iya ara ya yafa. Sai mu yanka maka yadin daidai da kai, daga nan kuma sai mu koma gefe sai mu ajiye ka. Yawa, sani a jihar Bauchi ba wani shegen dan bid'a da muke jin tsoron sa mu. Na rantse da Allah, ba wani mutum da muke tsoron sa ko muke shakkan sa, babu shi. Ba wanda muke tsoro sai Allah. Shine. Saboda haka ba wani shege da zai fito ya zo ya ci mutuncin sunna, ya ci mutuncin malaman sunna, muna kallon shi kuma mu ja baki mu shiru mu ƙyale ka. La. Yawa, shine. Da kada ku iya duka da ka sha, ai ka kama kanka. Shine. Bari in sa muku bayanansa, daga nan sai mu warware, mu ɗauki inda aka yi magana, inda ya yi ƙarerayi na ilimi sai mu warware, inda kuma ya yi zage-zage to sai mu dubi inda zagin ya dace da ubansa sai mu jingina wa ubansa zagin. Saboda innamal jaza'u min jinsil amal, abin da mutum yayi shi ake masa yi. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma i'tada alaikum, wa in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum bihi. Ba laifi ba ne idan mutum ya ci mutuncin ku, ko ga ba za ku iya haƙuri ba, ku yi masa kwatankwacin abin da ya muku. To za mu tsinto inda ya zagi Sheikh Jafar, sai mu ebi zagi na rashin mutuncin sai mu jingina wa Sani Marisa, ubansa kenan. Sai mu jingina masa wannan. Wannan shine. Kuma na sha gaya maka, ina ce duk abin da kake gadara da shi a Bauchi, in ka ragar, Allah ya tsine ma albarka. Kar ka fasa kowane abu da kai niyan yin sa. Shine. Daga kan tashancin da kake gadara da shi, da ƙwayan da kake gadara da shi, duk abin da kake ji da shi kar ka fasa. Mu yan Bauchi ne. Yawa, yadda kake ji da iskancinka, yawa, ba wani kalan iskanci wanda ba mu gan shi ba. Yadda kake ji da tashancinka, to babu kalan tashanci wanda ɗan Bauchi da ka gwada masa shi. Mun sani kuma muna kallon ku. Amma in ka zo da karatu, to da ka samu karatu. In ka zo da tashanci, da ka samu nan ma. Shine. Saboda babu wanda ake koya masa wannan. Kowa da ka gani zai iya ara ya yafa. Shine. Rika ji zagi irin na rashin mutunci da yake yi.
Ranar ƙin dillanci ya rage, annabi za ka bi to yadda Jafar ya ce, ba fa yadda Allah ya ce ba, ba yadda manzo Allah ya ce ba, ba yadda sahabbai suka ce ba, a'a, yadda Jafar ya ce. In profesa ya biyo ta hanyar da Jafar yake so, za a haɗa kai, ba ya biyo ta hanyar da Jafar yake so ba, za a haɗa kai ba. Kuma hanyar da Jafar ya biyo hanya ce ta ridda. Dan ko kai yanzu in ka ji maganansa bayan na karanta maka hadisan manzo Allah, ka bi shi a kai, wallahi ka yi ridda. Ka yi ridda, wannan ita ce magana. Bari in danna muku Jafar ku ji me ya faɗa. Bayan ya faɗa sai mu ji kuma me annabi zai ce. Ya rage maka kai in ka ga dama basalafe ka ɗauka. Manzon Allah zaka zaɓa ko Jafar zaka zaɓa? Ya rage maka. Ba zagi zaka yi da hayaniya da ɗaga murya da shirme ba. A'a, ga Jafar ga annabi, zaɓi ɗaya. Mu manzo Allah, Jafar, annabi ya ce mu riƙe abu, Jafar ya zo ya ce shi ba zai riƙe ba, ba zai bi ba, yana kiran mabiyansa su ma kar su riƙe. To mu mun zaɓa annabi. Ya rage maka, Jafar zaka bi, ka bi shi, ba laifi. Akwai ranar ƙin dillanci. Ya rage, annabi zaka bi, to dole ka bar Jafar a wannan gaban. Da haka yan uwa, bara ku ji ga abin da sai ku saurara ku ji insha Allah.
Abin da kullum nake faɗa al'umma su wanda za su samu hoto mai yawa. Idan aka ce wane ce shi yana bin ɗariƙar shehi wane, shi yana bin wali wane, shi yana bin wali wane. Idan ka tambaye shi waye wali wane, zai ce shi ne wane, dan wane, dan wane, dan Fatima, dan ko dan Husaini ko dan Hassan, dan Aliyu. Wane, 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 dan wane, dan wane, dan Fatima, dan Husaini, dan Fatima, dan Hassan, dan Fatima, dan Husaini, dan Fatima. Dukkan su kowa na so ce shi jikan annabi. Wannan tun da dai sun yadda su jikokin annabi ne, abu ne mai saukin warwarewa. Jikokin annabi ne, eh, jikokin annabi ne. Wali wane jikan annabi ne, eh, jikan annabi ne. Dan Allah, da shi da kakansa wanne yafi falala? Wanne yafi daraja? Wanne yafi matsayi? To shikenan, ni ba zan bi jikan ba, zan bi kakan. Me laifi na? Sannan idan shi jika ya zama nagari, sai na bi kakansa, sai ya fushi? Kaga in mun rabu a nan gurin ba, mun haɗe a can sama. To dan me zan yi faɗa? Da muka rabu a nan, a nan ƙasa muka rabu. A reshe, sai muka haɗe a ina? A can asali, a tushe. To me da rigima?
Ni ba zan bi jikan ba, amma zan bi kakan. Shikenan, magana ta riga ta kare. To shikenan, kuma na yi laifi kenan? Wallahi tallahi ni dai ba zan bi jikan ba, kakan zan bi. Shikenan, magana ta riga ta kare. Kai ma idan ka zo muka haɗu, kaga shikenan, tun da ni da kai duk mun yadda da kakan, in kuma baka yadda da shi ba to shikenan, sai ka faɗa shi. Domin idan ka bi dukkan ɗariƙu, wani bai yadda da wani shehin ba, wani shehin bai yadda da wani shehin ba, amma dukkaninsu kuma sun yadda da manzon Allah. To shikenan, kaga abu ne mai sauƙi, mu ƙyale inda saɓani yake, mu koma inda ba mai, shine manzon Allah. Kaga an riga an huta kenan. Fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajiz, wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kullu dalala. Da haka ya kamata a kiyaye wannan.
To, yan uwa, an saurari Jafar ba, ai kun ji me ya faɗa. Da yake ba salafi shi, matsalan salafawa ba sa karatu. Babban matsalan da yalwan social media, sai ya busa sifika ya ce zai karatu. Yanzu wani in ya ji Jafar a wannan maganan da wannan zakin bakin nasa, wa billahi lazi la ilaha illallah, zai ce kai Jafar, Jafar. To Jafar ɗinka dai yayi jahilci, bakin jahili ne a nan gurin. In kuma ba jahili ba, dai yayi ridda. Annabi ne zai mana hukunci yanzu. Mu sunna za mu bi. Ai kun ga yanzu maganar da yake yi, me ya haɗin cewan su kowa ana musu, ana kaza, an ce kaza. To ni ba zan bi jika ba, kakan zan bi. Idan jikan nagari ne na bi kakansa, ai kaga ba zai ji komai ba. Haka ya faɗa. Ya ce wallahi tallahi ni dai ba zan bi jikan ba, kakan zan bi. To bari mu ji maganan kakan. Kakan ya ce ka bi jikan, kai kuma ka ce ba za ka bi ba. Kun gani, kakan ne ya ce a bi jikan, kai ka ce ba za ka bi jikan ba. Ya rage maka, sai ka san yadda za ka yi. Salafawa, sai ku san yadda za ku yi, ku zaɓi annabi ko Jafar. Ya ce ba zai bi jika ba, kaka zai bi. To ku zo ku ji. Al-Imamu Tirmidhi ya fitar da hadisin nan, ya inganta shi. Hatta Albani naka, ba dan muna bukatan sa ba, shi ma Albani ya ce wannan hadisin ya inganta. Ga abin da hadisin Zaid ibn Arqam qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An zo magariyar tikewa. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, annabi ya ce, kaga annabi ya ce, inda kai ba da dabba ba ne, ka zaka ajiye Jafar ka ba annabi ai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni tarikum fikum, lallai ni zan bar muku a cikin kuma in tamassaktum bihi, abin da in kun yi riko da shi. Aha, bari mu ji me manzo Allah ya ce, abin da in kun yi riko da shi, lan tadillu ba'di, bayana ko bayan na yi wafati ba za ku bata ba in kun riƙe wannan abin, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana baka shela ba wahabi, zaka riƙe, zaka yarda? Manzo Allah ya ce ahaduhuma, ɗaya daga cikin abubuwan da na bar muku na ce za ku riƙe, a azamu min al-akhar, ɗaya ya fi ɗaya girma, in ji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce abu na farko, kitabullahi, kitaballahi, na bar muku littafin Allah, hablum mamdudun minas sama'i ila al-ardi, shine igiyar da za ta sada bayi da Allah, Alqur'ani. Na biyu, wa itirati alu baiti, na bar muku iyalai. Yana cewa ka riƙe jikan, shi na bar maka. To yanzu Jafar zan ɗauka ko annabi? Annabi yana cewa ku riƙe jikokin na bar muku. Jafar yana cewa ba zan riƙe jikan ba, kakan zan riƙe. Waye raina? Waye zaga? Waye waraddi? Annabi yi waraddi. Duk tsiyarka, gemunka in yana sharan bangon duniya dan tsayi, kai ka san Jafaru annabi yake waraddi. In ge tun daga shi karara, wallahi har rantsuwa yi, wallahi tallahi ni ba zan riƙe jikan ba, kakan zan riƙe. Shi kuma kakan ya ce a'a, bayana in baka son ka bata ka riƙe Alqur'ani, ka riƙe jikoki na. Tafaddal. Ina salafawa?
To ga mu nan.
Ko Jafar ya zama da cewa
Eh, ga mu nan. Ka ce ina muke, ga mu nan. A wannan hadisin da ka karanta, bari maka ɗaiɗai da shi tukunna. Hadisi ne wanda yake da'ifi. Amma kafin nan, ka yi zage-zage, ka ce sanadin haka ya yi ridda. Kafin in je kan magana akan hadisin, dan kasa maganganunka gida uku ne. Daga nan Sai mu ga, mu ji wane ne babban maƙiyi tsakanin Sheikh Jafar, saboda ka ce Sheikh Jafar ya ce a bi manzon Allah, a bi manzon Allah, saboda haka ya zamo maƙiyin manzon Allah. To, na san za ka gane wannan mai kurukurun ai, ka gane shi, beran faira, ka gane wannan mai kurukurun ai. To wannan shine cikakken wanda ya ridda, cikakken jahili kenan nan ba ɗaya. Amma bari mu karanta maka jahilcin da ya kaji akan maganan son iyalan. Bari ka ji, bari ka ji. Taho cikin wannan littafi Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, a shafi na 4 a bugu irin wannan, yayi magana ya ce inna sharafa bil fadli wal adabi. Yace lallai akan maganan wani jikan manzon Allah ne da yake shan giya. Kai, bari ɗauko ma karatun nan daga farko, saboda na san kai tantirin jahili ne. Ta yi wahala daƙiƙancin ma ya sa karatun ma baka wannan littafin ma baka taɓa karanta shi ba. Taho cikin wannan littafin Tabsiratul Anam, ya faɗa shehunku mai ƙuru-ƙuru, cikakken cikakken jahili, cikakken jahili, cikakken jahili, shehu mai kuru-kuru, Shehu Inyasi. Dan Shehu Inyasi bai wuce ɗalibin Sheikh Jafar ba, Mahmud Adam Kano. Bari ka jin gaya maka. Yawa, yana faɗa ya ce sami'tu anna ba'da shurafa'i fi bilad Khurasan, ya ce na ji wasu daga cikin madaukaka a cikin garin Khurasana, kana fi nasabi aqrabu ila aqrabun nasi ila Ali radiyallahu anhu, sun kasance wajen ɗaukaka sharifai ne, suna da alaƙa da Sayyidina Ali, da aka jikokin manzon Allah ne kenan. Gaira annahu kana fasikan, sai dai wannan mutumin ya kasance fasiki ne. Wa kana hunaka maula aswad taqaddama bil ilmi, akwai wani bakin mutum bawa wanda ya gabata ilimi wal amal da aiki, wa malan nas ila tabarruki bihi, sai mutane suka karkata zuwa ga neman albarka a jikin wannan bakin mutum. Fattafaka annahu kharaja yawman min baytihi yaqsidu al-masjid fattaba'ahu khalqun falaqiyahu ash-sharif sukranan wa kana an-nasu yatruduhu ash-sharif wa yub'idunahu an tariqihi fagalabahum fata'allaka bi atrafi ash-shaykh wa qala lahu. Wata rana wannan bakin fata ya fito zai tafi masallaci, sai ga wannan jikan annabi wanda Shehu Inyasi ya zagi annabi ta bayan gida sanadin wannan. Yawa, ya ce sai wannan mutumi, sai gashi wannan mutumi, sai gashi ya bayyano, jikan annabin nan ya zo, jikan gidan Sayyidina Ali, jikan annabi ya zo yana cikin maye, ya sha giya. Daidai ne ya siffanta jikan manzon Allah ya sha giya? Shehu Inyasinka da yake da mamakin manzon Allah ne, tantirin kuma jahili ne, bai wuci ya zauna gaban Sheikh Jafar ya koya masa tafsirin sanin Alkur'ani mai girma ba, bai wuci ya koyi hada baki a gaban manzon Allah ba, a gaban wane? A gaban Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Bai wuci ya zauna gaban Sheikh Jafar ya koyi hada baki ba. Amma shine ka zo da kazamin bakinka kana warin ƙwaya, kazamin bakinka kana warin wiwi, ka zo kana faɗan maganganun banza. Sai mutane suka koma suna kora wannan jikan manzon Allah, wai suna kore shi saboda yayi ya sha giya. Wa qala lahu, sai ya ce ya aswadul hawafir washawafir, ya kafir ibn al kafir. Wai sai wannan jikan annabi din wai yake faɗawa wancan, yake ce masa ya kai baki dan baka, ya kai kafiri, ana Ibnu rasulillahi. Yace masa wai ni dan manzon Allah ne. Mashayin giya Shehu in ya sai yake siffanta shi da wani da cewa wai dan manzon Allah ne. Uzallu wa tujallu, ana kaskanta ni in ji wannan jikan, kai kuma ana girmama ka. Wa uzammu, ana zargina, wa tukramu, kai ana girmama ka. Wa uhanu, ana walakanta ni, wa tu'anu, kai ana taimakon ka. Fa hamman nasu bi darbihi, sai mutane suka tashi da su daki wannan jikan manzon Allah din. Fa qala shehu, sai Shehu Inyasi ya ce la. Fa qala shehu, sai wannan malamin kai ya ce la, ku bashi, haza mutamalun minhu bi jaddihi li jaddihi wa darbuhu ma'dudun li jaddihi. Yace wannan zai ci albarkacin kakansa, don haka ku bashi saboda mutuncin kakansa.
Walakin ya ayyuha sharifu, sai ce amma kai wannan sharifi, bayyattu batani wa sawwatta batanaka, ni na ƙawata na haskaka ciki na da Alqur'ani, kai kuma ka bakanta cikinka da shan giya. Wa akhastu sirata abi, kai ka riki labari da tarihin kaka na kafiri, in ji wannan mutumin, ni kuma na ɗauki tarihin babanka, wato ainihin musulmi, manzon Allah kenan, da kuma gidan da ka fito. Wa ra'auka fi sirati abi, mutane sai suka ganka akan rayuwan babana, fa zannuni ibna abika, sai suka zata ni dan babanka ne, kai kuma dan babana ne. Fa amilu ma'aka ma yu'amilu ma'a abi, sai suka ma mu'amala irin mu'amala da ake wa kafirai. Wa amilu ma'i ma yu'amilu ma'a abika, sai aka mu'amala irin mu'amala da babanka da kakanka, wato manzon Allah. Malam sai Shehu Inyasi ya ce wa fi asasin liktibasi ma nasuhu, a cikin abin da aka nasatto an ce inna sharafa, lalle ɗaukaka akan wannan kadiyar. Ka ji tantirin ɗan iska, aihuwan anguwan karuwai, ka ji ya ce inna sharafa bil fadli, lalle ka gane ɗaukaka yana zuwa ne da falala, wal adabi, da kyautatawa, la bil asli, ba wai da asalin mutum ba. Ashe kenan in dai Shehu Inyasi ya watsar da dangantakan wannan mutumin da gidan manzon Allah, ashe Shehu Inyasi tantirin jahili ne, tantirin jahili ne, jan ɗan iska ne kuma, gashi kafiri gashi jahili. Wan nasab, da kuma dangantaka. Sai ce Allah ya faɗa cikin Alkur'ani mai girma, fala an saba bainahum wala yatasaalun. Idan kiyama ta tsaya, fala an saba bainahum, ba wani dangantaka da ke aiki, wala yatasaalun, kuma ba za a yi tambaye su akan dangantakan ba. Sai Shehu Inyasi ya ce faɗin Allah inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi kowa girma a wajen ku shine wanda yafi ku tsoron Allah. Sai ce hadisu ai an faɗa khiyaruhum fil jahiliyyati khiyaruhum fil islam, mafi alkhairin su a jahiliya su ne mafi alkhairin su a musulunci, iza faqahu ko iza faqihu, idan suka fahimci addini. Sai ce sai Shehu Inyasi ya ce ka ji Shehu Inyasi irin maganar Sheikh Jafar fa ya faɗa. Sai ce wallahi laysa li ahadin ala ahadin fadlun illa bi amalin, babu wani wanda zai ɗaukaka kan wani sai da aiki. Sai ce hasabur rajuli khulquhu wa karamuhu wa dinuhu, dangantakan da take aiki a jikin mutum ba wai dan ya zamo yana bin tafarkin, ba wai shi jikan annabi ba, a'a. Sai ya ce hasabur rajuli, dangantakan da take aiki akan mutum shine mene? Khuluquhu, a samu yana da ɗabi'a na ƙwarai, wa karamuhu, a same shi na da karamci, wa dinuhu, a samu na da addini. A nan wajen bai ce a yi riko da jikokin manzon Allah ba kawai, cewa yayi abin da zai yi aiki shine mene? Shine wato ainihin ɗabi'arsu, karamcinsu, addininsu. Sheikh Jafar ya faɗi kwatankwacin wannan maganan, ka ce saboda haka shi kafiri ne. To ka kafiri nan ba ɗaya nan, Shehu Inyasi kafiri number 1, tantirin jahili number 1, Shehu Inyasi. Kafin mu zo kan dangin gidanku kuma, Sani Marisa da ya mutu cikin jahilci da abun kunya. Sai ya ce asharafu bil fadli, ya ce ɗaukaka ana samu da falala ne, wal adabi, da kyautatawa, da liba da ya kware, la bil asali, ba wai ana duba asalin ka kai jikan gidan manzon Allah ba ne, wan nasabi, ko dangantakan ka ba. Sai ya ce wa karamun nasabi husnul adabi, mafi kyawun karamci shine ka samu ɗabi'u na ƙwarai. Yawa. Sai ce almar'u bi fadilatihi la bi fadilati abihi. Gashi almar'u bi fadilatihi la bi fadilati abihi. Shehu Inyasi ya ce mutum yana zama mutum ne da wato ainihin falalan da ke jikinsa, ba da falalan wane ba, ba da falalan babansa ba ko falalan kakansa ba. To ka zo ka ce duk wanda ya faɗi haka menene? Ya ka ce jahili ne kuma ya yi ridda. To ga wanda ya ridda nan ba ɗaya, ga wanda ya ridda. Shehu Inyasu, to ka ji ka yi ridda. Shehu Inyasu, ka mutu kafiri ashe a hannun beran faira. Shi yasa tunda kuka ɗauko jaki, kuka ɗauko ɓera, kuka bashi zaki, tun anan kuka kashe kanku. Kuka ɗauki ɓera kuka masa rawanin me? Rawanin zaki. Kun kashe kanku, ‘yan ɗariƙa, wala kun kashe kanku. Murus, kun kashe kanku. Yawa, banda kwama cala da kwaba ba abin da yake muku. Ya je sha kwayansa ya wiwinsa, to sai zai ta hauka wa mutane. Yawa. Allah ka shiryar da mu.
Sai ya ce wa karamun nasabi husnul adabi, mafi kyawun karamci shine ɗabi'a na ƙwarai. Mafi kyawun karamci shine ɗabi'a na ƙwarai. Albaliya ya ce kallim man min, wato ainihin kallim min adabika li amni hasabika, ya ce ka yi magana cikin ladabi sai a tsare mutuncinka. Yawa. Alsharafu bil himami al'aliya. Shehu Inyasi ya ce ɗaukakan nan, matsayinka na jikan annabin nan ana kiranka da suna sharifi, ba zai yi aiki ba. Asharafu bil himami, dole sai ka sa himma al'aliya mai girma, labin rahimi, ba wai dan dangantakan daga gidan annabi ba. In ji wa? In ji Shehu Inyasi, in ji Shehu Inyasi, in ji Shehu Inyasi. Ya ce labin rahimil baliya, ba wai da dangantakan kai ka fito gidan tsatson gidan annabi wanda zai iya gushewa. A'a, sai ya ce saboda haka husulu aradikum al'adab, abin da zai tsare muku mutuncinku shine ɗabi'a na ƙwarai. Adabul mar'i khairun min zahabihi. Yace wallahi wallahi kyautatuwan mutum akan ɗabi'a na ƙwarai yafi zinari wato ainihin haske. Sai ya ce ka ji, man fatahu hasabu nafsihi, duk wanda ya ƙaurace wa kyautata wa kansa, lam yantafi bi hasabi abihi, to ka gane dangantakansa da babansa ba zai amfanar da shi ba. Hadisin da ka karanta hadisi ne da ifi. Hadisi ne da ifi. Da aka ya ce man fatahu adabu lam yanfa'uhu nasab, duk wanda ya rasa ɗabi'a na ƙwarai to dangantaka ba ta masa amfani ba. Yawa. Da aka ya ce al'adabu ahadul mansibaini, al'adabu wasilatu ila kulli fadlin wa zari'atun ila kulli sharifatin, at-ta'allumu fi sigari kan naqashi fil hajar. Ya dinga kawo abubuwa da yawa. To saboda haka ka san fa inda da ka dinga takawa. Na jima ina gaya maka, yanzu fa ba da ba ne. Sheikh Jafar ya gaya muku, ya ce muku ku bi mu a hankali, wanda za su biyo baya ba fa za su bi ku kamar yadda mu muke bin ku ba. To fa kar ka zata, kar ka ƙara, kar ka rage, ba fa kowa ba ne, mu ne. Mu ne wanda yake gaya muku. Idan mun zo ba wani magana daga kafa, kuma wanda za su biyo bayan mu sun fi mu zafi. Yawa, sun fi mu zafi. Yawa. Saboda haka to ga ɗan iska nan nan ba ɗaya, ga mai ridda nan ba ɗaya. Ka ce duk wanda ya ce fala an saba bainahum, dangantaka ba za ta yi amfani ba, ka ce yayi ridda. Ka ce yayi ridda, ka ce yayi ridda. To saboda haka ga wanda ya ridda nan ba ɗaya, za mu zo mu karanta maka daga baya hadisin da ka karanta. Yawa, na maka uzuri saboda jahilcinka. Na farko baka san ilimin hadisi ba. Wallahi ni na kasa gane ma kai ina ɗaya ka dosa ne wai. Kaga baka san usul ba, baka san qawaidul fiqhiyya ba, baka san ilmul hadis ba. Kai da baka san ilmul hadis ba, me ya hada ka da shiga hidima na abin nan hadisi? Wai na cewa wai Imamu Turmuzi. Ai subhanallah, sunansa Imamu Turmuzi ne ko? Imamu Turmuzi ya rawaito. Imamu Tirmidhi sunansa, ba Turmuzi ba ne, Tirmidhi. Kai wallahi wallahi yan faira kun shiga uku, kun walakanta, kun tozarta wallahi. Wai har wannan beran da yake ce ina yan salafiya, to ga mu nan ka fito. Ga mu nan ka fito, mu ne yan salafiya Ahlus sunna, ka fito ga mu nan. Yawa, kai ne hadda ka kalli yan salafiya ka ce ba sa karatu, kai da kazamin bakinka ka je ka ɗauko hadisin da baka san kansa ba ta sama ko ta ƙasa. Yawa, to rubabben profeso mai gidanka na Abuja ma ya haƙura da kan ilimin hadisi, ballantana kai. Yawa, rubabben profeso dan mai gidanka na Abuja shi ma kansa ya haƙura ne akan ilimin hadisi, ballantana kai. Jahili tantirin jaki, aihuwan anguwan karuwai kawai. Wannan hadisin da ka karanta, ina baka shawari da ka koma makaranta ka nemi sanin ilimin hadisi tukunna. Ka koma makaranta. Beran faira, ka koma makaranta da sauranka, da sauranka. Hadisi ne na Zaid ibn Arqam da ka karanto. To bari mu baka ilimi kyauta. Ka ce malaman mu ba sa karatu, to ga ɗaliban su nan, bari mu kalubalance ka. Ai na jima ina kalubalantan ka a garin nan. In ka isa mara kunya, kana jin tantirin dan iska ne kai, ka fito mana. Shine fito, ka fito. Yawa, Amma sai dai ka koma bayan fage ka yi ta zage-zage, sai dai ka koma bayan fage, zagin ma baka iya yi a inda ka san zai iya kai, zai iya zuwa kunne na, saboda tsoron da kake ji. Matsoraci, matsoraci, bera da rawanin zaki. Hadisin da ya karanto hadisi ne wanda yake da'ifi. Yan uwa, ku saurara ku ci. Hadisi ne wanda yake da'ifi. Akhrajahu at-Tirmidhi. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisin a cikin Sunan, hadisi na 3788. Yana fada, yana cewa daga Ibn Abi Asim. Ibn Abi Asim ya rawaito shi a cikin as-Sunna, hadisi na 1155, daga hanyar Anil A'mash an Habib ibn Abi Thabit an Zaid ibn Arqam, daga Zaid ibn Arqam kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di. Yace lalle ni na bar muku wani abu wanda idan kuka yi riko da shi, lan tadillu ba'di, ba za ku bata ba a bayana, matukan ku yi riko da wannan. Ahaduhuma, ya ce ɗaya daga cikin su, a'zamu min al-akhar, ɗaya yafi ɗaya girma. Sai ce kitabullah, sai aka ce wai manzo Allah ya ce littafin Allah. Huwa kitabullahi shine littafin Allah. Hablum mamdudun minas sama, ya ce wani igiya ne ɗaurare daga sama, ilal ardi, zuwa ƙasa. Da ka tashi sai ka ce min al-akhar, sai ka ce kitaballahi. Kitabullahi ne ya kamata. Yawa, ya kamata ne ka ce kitabullahi, ba kitaballahi ba. Idan ka ce kitaballahi, wani mafita da ka sama masa a nan wajen? Daƙiƙi kawai. Kitabullahi, sai ce littafin Allah, hablum mamdudun, igiya ne ɗaurarre wanda yake daga minas sama'i, daga sama, ilal ardi, zuwa ƙasa. Sai ce wa itrati, da kuma wato ainihin tsatsona, su ne ahlu baiti, iyalan gidana. Walan yatafarraqa hatta yarida alayya alhaud, ce ba za su kora a taɓa rabuwa da wayannan abubuwan ba har ku je mu haɗe tare da ku a gefen alhaud, gefen tafkin Alkausara. Fanzuru kaifa takhlufuni fihima, ku duba ku gani yaya za ku gudanar da al'amura a tsakanin wayannan abubuwa guda biyu a bayana, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ka karanta, hadisi ne wanda yake da'ifi. Ko da ka tafi ka je ka ga a wani waje, wato ainihin hanyoyin da Imam Al-Albani ya bi, in ma ka bi hanyar ka samu ya inganta ta wani waje. Imam Al-Albani ba ma'asumi ba ne ba, ta iya yiwa ya samu ta hanya wanda yake hanyar ya zo masa ta hanyar kuskure. Ballantana ban ma yadda akan ka karanta akan wannan riwayan ka tabbatar da Imam Al-Albani ya inganta shi ba. Yawa, sai ce wa isnaduhu da'ifun, isnadun wannan hadisin da'ifi ne. Fihi Habibu bin Abi Thabit, akwai Habibu bin Abi Thabit, siqa, siqa ne shi, lakinnahu mudallas, sai dai shi mudallasi ne, ta yana samun tadlisi. Wa ma ata mudallasan nau'ani, mutum ne wanda yana samun tadlisi a wasu lokuta. Walam yusbit sama'uhu, bai tabbata jinsa ba, illa min Ibn Abbas, sai dai daga Ibn Abbas wa Aisha da Nana Aisha. Ibn al-Madini ya faɗa, ya ce Habib ibn Abi Sabit laqiya Ibn Abbas, ya ce Habib ibn Abi Sabit ya haɗu da Abdullah ibn Abbas, wa sami'a min Aisha, ya ji daga Nana Aisha, walam yasma min ghairihi ma, amma bai ji hadisi daga wurin su ba. Da ka ta ina ya haɗu da Zaid ibn Arqam har ya gaya masa? Tadlisi ya samu. Yawa, min sahabati, ce daga cikin sahabbai radiyallahu anhum. Ka duba Jami'u Tahsil a shafi na 117 da ka samu wannan bayanin. Faɗi da aka yi anil Amash, lallai Amash shi ma siƙa ne, lakinnahu mudallas mashhur, shi ma mudallas ne wanda yana samun tadlisi akan abubuwa da yawa. Ka tafi ilmul hadis, ka je ka bincika menene tadlisi, Domin ka samu ilimi a ƙara ilmantar da kai. Wa qad an'ana, kuma ya rawaito hadisi an akan abubuwa daban-daban. Mai Baiquniya na faɗa mu'an'anun ka an Sa'idi an karan wa mubhamun ma fihi lawin lam yusam. Saboda haka hadisin da ka karanta hadisi ne wanda akwai ƙalubale a kansa. Habibu bin Sabit yana tadlisi, saboda haka malamai suka mene, akwai tadlisi a kansa, saboda haka malamai suka rusa wannan hadisin. Yace akwai lafazi na Arrabe wanda akhrajahu Imam al-Hakim, wanda Imam al-Hakim ya rawaito a cikin al-Mustadrak daga hanyar Muhammad bin Salma bin Kuhail an abihi an Abi Tufail an ibn Wasila annahu sami'a Zaid bin Arqam radiyallahu anhu yaqul, da yake cewa nazar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina Makkah wal Madinata inda shajarati khamsin dawhatin izamin fakanasa an-nas tahta shajarat thumma raha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa salla thumma qama khatiban fahamida Allah wa asna alayhi wa zakara wa wa'aza faqala ma sha Allah an yaqula faqala ayyuhan nas. Wannan ruwayan Imam al-Hakim ya kawo ta, amma ita ma da aka kawo ta isnadin tawahin ne. Ruwayan sai ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inni tarikum fikum amrayni, ya ce hakika ni na bar muku abubuwa guda biyu, lan tadillu in ittaba'tuhuma, in ittaba'tumuhuma, ba za ku bace ba mutukan kun bi su. Sai ce huma kitabullah wa ahlu baiti wa itrati, wa ahlu baiti itrati, ya ce shine littafin Allah da kuma tsatsona iyalan gidana. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake wahin, shi ma akwai matsala a kansa. Fihi Muhammad bin Salma bin Kuhail. Muhammad bin Salma bin Kuhail ɗin nan mutum ne wanda yake wato ainihin ibn wato ainihin malamai rijal malamai na jarh wa ta'dil sun ce wato ainihin zahibul hadis, mutum ne wanda wato ainihin yana iya kirkiran magana ya jingina zuwa ga manzon Allah ko kuma abu makamancin haka. To saboda haka ka sani lallai abin da ka karanta akwai ƙalubale akai. Ibnu Adi yana fada wa kana mimman yu'addu min mutashayyi'i al-Kufa. Kuhail ɗin nan, Muhammad bin Salma bin Kuhail yana cikin mutane 'yan Shi'a a Kufa. Ka je ka duba Al-Kamil mujalladi na 7 shafi na 445. Wannan ilimi ne kyauta wanda ya kamata ka je ka nemi saninsa. Saboda haka ruwaya na biyar wanda Imamu Tabarani ya rawaito shi a cikin Mu'jamul Kabir, wanda yana a cikin Al-Muslim Imam Al-Hakim, wanda Ibn Asakir ya kawo a cikin Mu'jam, yana fada shine daga Hassan bin Ubaidillah an-Nakhai an Abi Duha Muslim bin Subayyih an Zaid bin Arqam, shi ma radiyallahu anhu ya ce qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai manzon Allah ya ce inni tarikum fikum saqalaini, hakika na bar muku wasu abu masu nauyi guda biyu, kitabullahi littafin Allah, wa ahli baiti da kuma iyalan gidana. Sai ce wa innahuma lan yatafarraqa hatta yadda alayya alhaudu alayya wato ainihin alhauda, babu shakka ba za su taɓa rabuwa ba har sai mun haɗu da ku akan tafki. Me matsayin wannan hadisin? Shi ma hadisin wato ainihin munkari ne, ya zo ne ta hanyar munkar, saboda akwai Hassan bin Ubaidillah Nakhai. Hassan bin Ubaidillah Nakhai, Imam Bukhari ya ce lam ukhrij hadisun Hassan bin Ubaidillah li'anna amata hadisuhu muttarib. Hadisin sa hadisi ne wanda yake muttaribun. Yawa. Intaha. Ka duba Tahzibu Tahzib a mujalladi na 2 a shafi na 292. Babu shakka dukkanin ruwayat ɗin da ka karanto su akwai makalat akan su. Me yasa baka jin tsoron Allah kake ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ka san matsayin hukuncin ka karanta hadisi da'ifi ka inganta shi? Ka sani? Ko da ke ban yi mamaki ba tunda zindiki ne kai. Ka ce salatul fati ta fi salatin annabi, to ai ba abun mamaki ba ne. Dan ka zo kai ƙarya wa manzon Allah bai faɗa ba ka ce ya faɗa, wannan ba abun mamaki ba ne ba. Yawa. To saboda haka ruwaya ɗin da aka samu ziyadat a cikin su dukkaninsu, wannan hadisan da ka karanto hadisai ne wanda akwai makalat a kansu. Yawa. Saboda haka mawkifin ahlus sunna dangane da wannan hadisi naka wanda ka karanta, hadisi ne wanda yake da'ifi. Abin da yake mawkifin mu akan wannan hadisi wanda Imamu Tirmizi ya rawaito, ba Turmuzi ake cewa ba, Imamu Tirmizi. Yawa.
Malaman hadisi suka ce isnaduhu da'ifun jiddan. Isnadi ne wanda ina isnadin sa da'ifi ne, saboda Zaid ibn al-Hasan, Abu Hatim ya faɗa cikin Al-Jarh wa Ta'dil, ya ce munkarul hadis, yana rawaito hadisan da ke munkari. Saboda haka abubuwan da ka karanto, babu shakka abubuwa ne wanda ba su da asali, kuma kai ɗin kai ne cikakken zindikin, saboda manzo Allah ya faɗa: idza qala li abihi ya khafi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma, man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Idan ka ce wa dan uwanka kafiri, ka ce masa yayi ridda, ka karanto hadisai da ifai, ka ce Sheikh Jafar kafiri ne, to yanzu kai ne kai ridda, ta koma kanka. Yawa, balantana ma musamman da yake an samu wanda ya riddan, cikakken jahili nan ba ɗaya, Shehu Inyasi. Shehu Inyasi cikakken jahili nan ba ɗaya, na bugawa a jarida ma kuwa, eh, na bugawa a jarida. To saboda haka abin da nake so in gaya maka shine ka kama kanka, ka kama kanka. Wannan kenan. Ko da ruwaya wanda aka samu ake cewa ake jingina wa Ali ibn Abi Talib da ya ce inni taraktu fikum ma in akhastum bihi lan tadillu kitabullah sababuhu bi yadillah wa sababuhu bi aydikum wa ahli baiti. Wannan hadisi ma hadisi ne wanda yake da'ifi. Akwai Muhammad bin Umar bin Ali bin Abi Talib, majhulul hal, ba san halinsa ba, majhuli ne. Yawa, Ibn Sa'adin ya faɗa cikin At-Tabaqat, sannan kuma Imam al-Bukhari ya faɗa cikin Tarikhul Kabir, sannan kuma Ibn Abi Hatim ya kawo cikin Al-Jarh wa Ta'dil, ya ce walam yazkura fihi jarhan wala ta'dilan, babu ma wanda ya magana a kansa dangane da jarhinsa, asali majhuli ne, ba ma san shi ba. To irin waɗannan tarkacen hadisan su ne kaje ka ibo su, wai kake cewa wai kake kalubalantar salafawa, wai ba sa karatu. Ina salafa? To ga mu nan, ka fito mana, ga mu nan. Jahili kawai, aihuwan bayan gari. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. So saboda haka ka kama kanka, eh, ka kama kanka kawai, ka kama kanka. Irin wayannan jahilcin da kuke tafkawa wa al'umma, yawa, sani lallai lokaci ya riga ya kure muku, a lokaci ya riga ya kure muku. Sannan ka zo ka kayi maganganu, yawa, akan mutuncin Sheikh Jafar. Ya kamata ka sani Sheikh Jafar dai ba su an sani marisa ba ne, kuma kaf zuriyanku ban yi tsammanin za a iya aihuwan wani a iya yanzu yanda kuka koshi da bid'a, in ba wani haske na Allah madaukakin sarki da ya haskaka al'umma ya taimake ku ba. A kaf zuriyanku cikin waɗanda suke raye dai a yanzu babu wanda yake da kima da daraja da kuma irin mutunci da ilimi da Allah madaukakin sarki ya ba wa Sheikh Jafar, kuma muke kyautata masa zato. Shi dan an ga farkonsa, an ga tsakiyarsa, an ga ƙarshensa, muna kyautata masa zato Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi. To in ta ɗauro kaf zuriyanku, in ba sa a kai ba, ba za a samu wani mutum mai nagarta irinsa ba. Yawa, ba mu cire tsammani ba. Yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Allah na iya cirowa daga cikin ku ya jarabce ku da wanda zai zo ya mene, da wanda zai zo ya wato ainihin rusa bid'a a cikin gidan, a cikin gidanku wanda kuka koshi da bid'an nan. Yawa, so saboda haka ka dinga sanin me zaka faɗa. In fa baka dinga tauna harshenka ba, kana sanin me zaka faɗa ba, to zaka ga ba daidai ba. Eh, a zaka ga ba daidai ba sosai ma kuwa, ƙwarai da gaske. Yawa, so saboda haka yayan uwa, akwai kalan karatun da idan ɗan tasha ya shigo to akan masa yaren da yake ji ne. Yawa, ka san shi wannan yaron karatu baya ji da shi. A la la la, ku bata lokacin ku ne, kun ce karatu da ku masa. Akwai lokutan da baya jin karatu. Yawa, kawai. Yawa, idan bai ji kun cire masa mofula ba, ba a zaman lafiya da shi. Yawa, eh, ba a zaman lafiya da shi. Na'am. To shine. A sai batun da yayi Na'am. Abin da kake faɗa akan cewa dukkanin mutumin da ya yi magana akan cewa a iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su za a yi riko da su ba, za a yi riko da Qur'ani ne da hadisi, su za a ajiye su, shi kafiri ne. To daga ciki Shehu Inyasi ya kafurta akan harshen ka, ka kafurta shi. Taho cikin Fi Riyadit Tafsir. Taho cikin Fi Riyadit Tafsir. Anan ƙarƙashin fala ansaba bainahum. Yana faɗa a cikin Suratul Mu'minun, ya ce fala ansaba bainahum yawma izin wala yatasaalu, ya ce khilafu halihim fid dunya. Wannan ya sha bamban a halin su a duniya. Lima yushghiluhum min izami al-amri an dhalika fi ba'd mawatin al-qiyamati wa fi ba'daha yafiqun. Wa fi aya fa aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaalun. Zakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabahu yawman fa zakara amru al-akhirah wa wa'izhum mau'izatan wa wa'azahum mau'izatan raqqat minha al-qulub wa zarafat laha ad-dumu' fa qalat Aisha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu wa'azi, da ya musu wa'azi, wa'azi wanda ta taɓa rai. Sai Nana Aisha ta ce masa, ya Rasulullah, manzo Allah, atatazakkaruna ahalikum yawmal qiyama? Ran tashin alkiyama mutum na iya tunawa da ahalinsa? Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce amma fi salasati mawatin, a wajeje uku mutum ba iya tunawa. Indama yaqifu almar'u bayna yaday Allah tabaraka wa ta'ala wa takhruju alkutub la yadri al-insanu hal ya'khudhu kitabahu bi yaminihi aw bi shimalihi fa hunalika la yatazakaru ahadan. عندما توادى أعمال والحسنات في الكف اليمنى وفي الكف اليسرى لا يتذاكر أحد، وإذا غلبت الحسنات دخل الجنة، هنالك لا يتذاكر أحدا أحدا حتى يعلم ما يكون وزنه. وإذا وضع الصراط على جهنم فكل إنسان يمشي على الصراط حتى يصل إلى الجنة. Fala ansaba bainahum wala hum yatasaalun. Wannan bayanin nashi bayani ne wanda ya tsayi, ba shi nake so mu karanta ba. Yawwa. Na'am. Duba idan na ga abin nan ɗin matsaya ɗin, insha Allah ta'ala za mu karasa magana a kansa. Bari in karkare shi tukunna akan maganan ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bin iyalan gidansa yana cikin abin da ya kamata a yi riko da su a je aljanna. Me yasa baka karanta hadisin Irbad bin Sariya ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, sai ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajiz. Son Ahlul Baiti wajibi ne a shari'ar musulunci, kuma iyalan gidan manzon Allah matansa suna ciki, wa azwajuhu ummahatuhum, iyalansa suna ciki, jikokinsa suna ciki, dole ne ka so su. Amma maganan da ake akan cewa jikokin manzon Allah nan sai ka yi riko da su, riko da su ne zai kai ka aljanna. Wanda malamai suka ce, kamar yadda wato ainihin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa a cikin Minhajus Sunna, yayi ishara akan wannan, akan menene ma'anan wannan magana. Rika ji Sheikhul Islam gidan ilimi akan wannan mas'alan me ke faɗa dangane da riko da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗa ya ce abin da yake tabbatacce, wa amma qauluhu wa itrati ahli baiti, ya ce maganansa akan cewa itratu ahli baiti wa annahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawl, ya ce fa haza rawahu Tirmizi, wannan ruwayan na Imam Tirmizi ne. Wa qad su'ila anhu Ahmad bin Hanbal, an tambayi Ahmad bin Hanbal akan wannan, fa da'afahu wa da'afa ghayru wahid min ahli al-ilmi wa qalu la yasihu. Malamai, Ahmad bin Hanbal ya ce wannan bayanin wanda Imam Tirmizi ya rawaito shi da'ifi ne magana, Kuma malamai ba ɗaya ba ba biyu su da'afa wannan. Ba mun gaya maka malaman wanda suka yi bayani. Amma wasu sun amsa da cewa wa qad ajafa anhu ta'ifatun bima yadullu ala anna baitahu bima yadullu ala anna ahla baitihi kulluhum la yashmi'una ala dalala. Sai dai malamai sun yi ishara akan cewa abin da yake tabbatacce, faɗinsa akan wannan yana nuni ne akan cewa ba wai a bi su ba a jikinsu shari'a yake ba. A'a, idan a bi su ne, ai manzo Allah ya faɗi abubuwa irin waɗannan da yawa. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Wannan shine ayan Alqur'ani mai girma abin da manzo Allah ya faɗa. Manzo Allah ya faɗa, Allah madaukakin sarki ya faɗa, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Yawa, to kaga kenan ya za ka yi ka ajiye Qur'ani da hadisi a can ka ce su suna nan a nan? Sai malamai suka ce a'a, abin da ake nufi, ana nufi ne akan cewa su Ahlul Baiti la yashmi'una ala dalalatin, ba sa haɗuwa akan barna, ba za su taba haɗuwa akan bata ba. Kamar yadda shehun ka ya ce akwai jikan gidan annabi yana shan giya, to in an samu wasu sun lalace, to ba za su taba haɗuwa akan barna ba. Wa nahnu naqulu bi zalika kama zakara al-qadi Abu Ya'la wa ghairihi. Yawa, wannan kenan. Sannan fuska na biyu, annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala an itratihi innaha wal kitabu lan yaftariqa hatta yarida alayhi al-hawd wa huwa sadiqul masluq, fa yadullu ala anna ijma' al-itra hujja. Bayani na gaba ana nuni akan cewa maganar da manzo Allah ya faɗa akan wannan, idan lokacin da kuka yi saɓani akan wani abu wanda baku da nassi sarihi cikin Qur'ani ko hadisi, sai aka samu sahabban manzon Allah, sai aka samu Ahlul Baiti sun haɗu akan wani magana guda, to hujjansu ya zama hujja. Shine abin da ake nufi, ba ana nufin cewa ka sake hadisi ka je ka kama su ba. Haka malamai suka yi ishara, suka ce lakinnal itrata hum Banu Hashim kulluhum, Banu Hashim gaba ɗayan su itra ne, wa waladu Ali wa waladu al-Haris bin Abi bin Abdul Muttalib wa sa'ir bani Abi Talib wa ghairihim, wa Ali wahdahu laysa huwa al-itra. Ali shi kadan shi ba wai shine itra ba kamar yadda Asia suke faɗa. Wa sayyidul itra, shugaban itra gaba ɗaya shine wane? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. To saboda haka ya kamata ya kai jahili ka sani, yawa, ka san wannan bayanin. Malamai suna faɗa a ƙarshe suna cewa yubayyinu zalika anna ulama al-itra, lalle malamai da suka yi ishara kan al-itra kamar Ibn Abbas wa gairihi, lam yakunu yujibuna ittiba'i Aliyin fi kulli ma yaquluhu. Su ma kansu ba su halatta cewa abi Ali ibn Abi Talib akan duk abin da ya faɗa ba, a auna akan mizanin shari'a a gani. Wala kana Aliyun yujabu ala nasi ta'atahu, kuma Aliyun bai kasance yana bayyana cewa mu mutane su masa biyayya ba fi kulli ma yufti, akan duk abin da ya ba da fatawa kai ba. Wala urifa anna ahadan min a'immati salaf, sannan ba a sani daga wani daga cikin malaman salaf wani ya faɗi akan cewa abi Ali ibn Abi Talib akan duk abin da ya faɗa ba na wato ainihin ilimi ba za a auna ba. Ba haka ba. Sannan bayan haka ya ce wala min Bani Hashimin wala ghairihim, haka daga cikin kabilan Banu Hashim ko wasunsu ba a samu wani malami
su za a bi a bar bin ne, a bar bin wato ainihin Qur'ani da hadisi ba.
Innahu yajibu ittiba'u Aliyin fi kulli ma yaquluhu, wanda za su ce wai an ce abi Aliyu ko kuma abi iyalan gidan manzon Allah zalla, a bar Qur'ani ko a bar hadisi ba. San'ani na faɗa a cikin Sharhu Jami'u Sagir yana cewa qad ja'ala dalilan ala ittiba'i ijma'ihim li'anna afradahum la yajibu ittiba'uhum. Hakan na nuni akan cewa idan suka yi ittifaki akan abu to za a bi su, saboda ba shi halatta ka ware in sun ware kansu ka bi can, ko kuma wane ya ce ma ya ce da kaza. A in sun yi ittifaki akan kaza ne to za ka bi. Saboda haka ina baka shawari, beran faira ɗan gidan Sani Marisa, abin da ya kamata shine komawa makaranta za ka yi, ka zaunar da kai a karantar da kai. A karantar da kai tukunna. Yawa, a fara karantar da kai ka san ilimi tukunna kafin ka fito ka ce za ka yi wato ainihin yi magana. Ma Ka zo da wannan ƙazamin bakin kan kana zagin bayan Allah, kana cin mutuncin su da sunan wai kai kana karatu. A ina kake karatu? A ina kake karatun wai? Yawa. A ina kake karatun? Ba wani karatun da kake yi, dan iska ne kawai kai. Yawa, dan iskan gari ne kai. Yawa. Wannan kenan. To bari mu karanta maka hadisin da ya zo wanda manzo Allah sallama yake magana akan ayi biyayya, shine wato ainihin hadisin Irbad bin Sariya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake fada, man ya ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, sai ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajis. Yawa. Sai ce taraktu fikum amrayn ma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di, kitab Allah wa sunnati rasulillah. An bar muku littafin Allah da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Me yasa wancan hadisin baka kawo shi ba? To saboda kai jahili ne, baka da ilimin ta'arud. Lokacin da ka ga magana, wani abu ya zo, wani abu ya zo, ko hadisi ya zo da shawahid, ya zo da wannan ma'anan, ya zo da wannan ma'anan, ya za ka yi da shi? Ana iya samun hadisi ne ya zo da shawahid uku, huɗu, biyar, wani ma har shida. Ka san ma menene shawahid din tukunna? Aiki ne ja a gaban ka. So saboda haka ka koma ka je ka sake karatu. Ka tura ƙalubale, mun amsa ma. Yawa, to ka nemo wata. Kuma babban jahili, tantirin jahili, Shehu Inyasi. Yawa, Shehu Inyasi tantirin jahili. Yan faira kun shiga uku, kun ɗauko ɓera kun masa rawanin mene? Kun masa rawanin zaki. Ɓera kun masa rawanin zaki. Wallahi kun halaka. Yawa, kun halaka, shi ma ya halaka. Yawa, zindikin da bai tuba ba, wanda ya ce Salatul Fati ta fi salatul Ibrahimiyya, zindiki ne. Yawa, zindiki ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka wannan shine a taƙaice abin da za mu iya yin magana. Sauran duk zage-zage ta yi. Yawa, iyaka dai abin da zan iya ɗauka kenan in yi bayani a kansa, saboda dama duk inda yake na zagi ne za mu bar masa abinsa. Ƙarin bayani da yake yi akan cewa idan ya tashi zai bi salafiya, to ina zai bi? Tun daga wai Sheikh Albani Zaria yana cewa 'yan izala sun yi kaza, ga wayancan su ma suna zagin wancan, ga wayancan suna zagin wancan. Yanzu da kake cikin ɗariƙa ta kaso a Najeriya, wa kake bi? Mai karaman tuɓewa na Kano kake bi, ko kuma wani mai karaman kake bi? Ko kuma kana bin nan Bauchi ne, gidan shehi na Bauchi? Sai ka faɗi ina kake. Ɗariƙan an ce maka ba mu san cewa kanku ba watsa yake ba ne? Kanku a watsa yake. Rigima akan maganan khalifanci. Wali kulli wujatun huwa muwalliha. Ko wata 6 bai wuce ba, kai da kanka ka zagi da babban professor na mene? Na abin nan. Na Abuja. Kana zargin sa da interfaith, da cewa shi yake taimaka maka. Ka zarge shi da interfaith. Tsakaninka da abokanka uku a Bauchi akwai gurojis yanzu haka. Yawa. Ko ba mutanen ku ne suka koma suna zagin jahilin malamai, malamin jahilai dan sifil over, suna zagin sa da sunan ya zamo malamin maja ba? A nan Bauchi ake wannan abin. Rigima ba ta barke tsakaninku da Maloho ba? Rikici iri da kala babu wanda ba kwa yi. Ka wance maka ba mu sani ba ne. Saboda ku munafukai ne. Zawiyar gidanku tana shiri da zawiyar gidan shehi ne na Kankwana? Ko magana ba sa yi da juna. Yawa, ko magana ba sa yi da juna. To wata dariƙan kake bi? Tunda gidanku ba sa shiri da gidan shehi na Kankwana. Wata dariƙan kake yi? So saboda haka dan kaji akwai saɓani tsakanin izala da sauran ahlus sunna, wannan ba matsala ba ne. Abinda idan ka tashi zaka bi, ba izala da ka bi ba. Bi tsarin musulunci yadda manzon Allah ya rayu, sai ka huta. Kuma abin da Sheikh Jafar yake gaya maka kenan. Ai lokacin da yake rayu akwai izala. Albani na rayu akwai izala a lokacin. Kuma suna da awan salafiyin, suna da awan sunna. Magana ya kare. Da ka dawo ka tuba, kaga inda za mu saka ka bi. Ka koma ka daina kare wani shehu, ka daina kare wani abu da sai ka samu yanci na kashin kanka. Sai ka tsaya kai karatu. In ka tashi karantarwa kawai za ka yi karatu ne akan musulunci kake magana.
Inna dina inda Allahi islam, ba kana magana kan wata ƙungiya ba. Idan ka mutu baka yi izala ba, Allah ba zai tambaye ka me yasa baka yi izala ba. Yawa. Idan ka mutu baka yi dariƙa ba, in ka mutu baka yi dariƙa ba, balma da ikon Allah inda aka musulunci ka zo na aljanna da ka je. Dan dariƙa kafirci ne a cikin ta. Yawa. Ka zo da wani kasamin bakinka kana cewa idan yanzu izala ka kama, in yanzu ka fita a cikin ɗariƙan ka, to wanne ɗaya da ka kama? Kama ka riƙe hanyar manzon Allah ka huta. Shi ne abin da muke kiran ku akai. Shi ne abin da muke kiran ku akai. So saboda haka ka ji ka gane. Yawa, ka ji ka gane. Ka ji ka gane. Ka ji ka gane. Ka tsaya a matsayarka. In ka ji fa kenan. Ka tsaya a matsayarka in ka ji. In ka ji kenan ka tsaya a matsayinka. In ka ki kuma to za mu maka gyaran mofula yadda ya dace. Yawa. Dan an wuce babin da zaka zo kai rashin mutunci, kai rashin kunya, mu rabu da kai. A'a, ƙarya kake. Allah ya samu gani. Tsokaci na gaba a taƙaice a gurguje shine a nasiha da jan hankali zuwa ga waɗanda idan sun ga barna irin wannan za su ce wai mutum bai kai ayi magana a kansa ba, bai kai ayi kaza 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 ba. A'a, har a kullun ina faɗa, matasan sunna ku tashi ku tsaya da kafanku. Duk lokacin da kuka ga barna kar ku batta, ku bi ta ku yaƙe ta gwargwadon iyawanku. Saboda ba mutanen cikin gari ake tunani ko kai ba, akwai mutanen ƙauye wanda ake sa musu shubuha. Za a yi barna kana raina ta, kana cewa wai yaro ne bai kai a yi magana a kansa ba. A'a, ni ban yarda da ɗabi'an wai bai kai mutum a yi magana a kansa ba. A'a, ka ce dai idan bai kai ba ba za ka kira sunansa ba. Amma ya shigo da shubuha cikin addini, ya zo ya juya abubuwa, ya ɗaura su, ya kwakwanta su, ka zo kana cewa bai kai a yi magana a kansa ba. Wannan kuskure ne. Ka dubi usulubin Alkur'ani mai girma. Ka duba Fir'auna. Fir'auna ya kai Allah ya magana a kansa a matsayinsa na ɗan adam wanda aka halitta, yake kashi, yake shiga fitsari, yake shiga bayan gida, yake komi? Amma Allah bai magana a kansa ba saboda barnansa. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Yawa. Domin Namarud ya kai Allah ya magana a kansa? Amma aukan ladhi marra, amma lokacin da ya zo suka haɗu da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, da ya zo ya ce, Annabi Ibrahim ya ce, inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi. Da yake cewa kai, yake cewa Allah shi yake rayawa, shi ke macewa, ya ce ana uhyi wa umitu, ni ma ina rayawa ina kashewa. Me ya ce masa? Sai Annabi Ibrahim ya ce fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-maghribi fa buhita alladhi kafara. A lokacin ya mene ya dakilar da shi. Sai Annabi Ibrahim ya ce a ni annabi ne, shi sarki ne, bai kai bakin komi in yi magana a kansa ba, tunda ni annabi ne, bai kai ni daraja ba, bari ƙyale shi. A la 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 la. Yawa. Saboda haka beran faira idan ya yi barna, ku kure masa gudu, ku kure masa gudu da ilimi. Inda ya yi zagi ko gaba ku yi haƙuri ba, ku taka shi, ku murƙusa shi, ku wuce. Yawa. Bal'ama bin Bahur malami ne da ya saba wa Allah, ba annabi ba ne. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya kawo kissansa a Alƙur'ani mai girma. Ya kai a kawo kissansa a matsayinsa na malami, ba annabi ba, ba salihin bawa ba a matakin farko ba, malami ne da ya bauɗe. Allah ya ce watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytanu fa kana minal gawin walau shi'na rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba hawa famasaluhu kamasalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatrukuhu yalhas. Gashi har yau kana karantawa, har yau kana karantawa. Samiri, Samiri, Samiri ya kai Allah ya yi magana kansa a Alkur'ani mai girma? Rabbus samawati wa rabbul izzi, ubangijin al'arshi. Amma Samiri Allah ya faɗe shi a cikin Alkur'ani mai girma. Shi waye kusa da Allah madaukakin sarki? Ba fa annabi ba ne, mutumin banza ne ma. Amma Allah madaukakin sarki ya kawo sunansa a Alkur'ani mai girma domin a warware matsalarsa. Sai an zo ana magana ku ce wai wane bai kai yi magana a kansa ba, wane kaza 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 kaza. Waye kai din kai? Waye kai din? Kai din kai waye? Mutum na barna, Yana barna, yana batar da mutane, wai ka ce wai bai kai magana kan kai magana kansa ba, bai kai magana kansa ba ko yana batar da mutane, bai kai magana kansa ba. Yana barna, bai kai magana kansa ba. Iyaka ka ce bai kai ka kira sunansa ba, amma barnansa dole ka warware ta. Wanda ita ce da'awar sunna, dole ka warware. Yawa, dole ka warware barnansa. Yawa, ka duba labarin wadrib lahum masalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a kiltal jannatayn atat ukulaha wa lam tazlim falan tazlim minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nahara wa kana lahu samarun faqala li sahibi wa huwa yuhawiruhu ana aktsaru minka malan wa azu nafara. Allah ya kawo labarin su, mutum biyu ne suke tattaunawa, mutum biyu. Yawa, ɗayan har a ƙarshe ke san masa in tarani ana aqallu minka malan wa walada fa asara bi ayyuti khairan min jannatika wa rusul alaiha husbanan fatusbiha sa'idan zalaka aw yusbiha ma'uha gauran falan tasadi lahu talaba wa uhida bi samarihi fa asbaha yukallimu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha. Annabawa ne su? Ba annabawa ba ne, amma Allah ya kawo labarin su saboda mene? Saboda izina, saboda barnan da ɗayan yayi, kuma dukkaninsu ba annabawa ba ne. Sai an zo ana magana mutum na barna, sai ku dinga cewa wai bai kai ayi magana a kansa ba, alalin na batar da mutane. Ku zauna ku gani, wallahi idan muka ga maganan ka, in muka ga maganan ka na tasiri, in muka ga maganan ka yana batar da jahilai, in muka ga maganan ka na shiga kunnen jahilai suna mana dariya ko suna neman su ci mutuncin sunna, wallahi tallahi sai mun kure ma gudu. Wannan shine. Yawa, ko jinjiri ne kai, yawa, sai mun kure ma tunani. Wannan shine. Yawa, ganan misalai a cikin Alkur'ani mai girma bujik suna nan bila adadin. Shine. Duba kadiyar Zaid ibn Haris tsakanin sa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya kawo labarin a cikin Alkur'ani mai girma. Zaidu shine cikin sahabbai wanda aka ambaci sunansa. Falamma qada Zaidu min hawataran zawwajnakaha. Yawa, sai ka ce a'a, Zaidu sahabi ne ba annabi ba ne, bai kai a ambaci sunansa ba. To Allah ya ambace shi, Allah ya ambace shi Alkur'ani mai girma. Ta zara cewa akwai Abubakar radiyallahu anhu, amma Allah bai ambaci sunansa a cikin Alkur'ani ba. Ya fi shi falala, amma Allah bai ambaci sunansa ba. Da haka da Allah ku dinga fahimta, li kulli mawqifin ma yaliqu bihi, kowanne mawqifi da abin da ya dace da shi, da abin da ya dace da shi. Da haka mu dai muna nan, Allah madaukakin sarki yin ya ranta mana rai, iya abin da za mu iya wa sunna za mu yi. Kai ka je ka ci gaba da yawo da girman kanka, wane bai kai in yi magana a kansa ba, bai kai ba. Kai din ka kai ne, kai waye kai, kai waye kai? Saboda kai idan mutum na barna kuma mutane suna saurara, warware shi ake yi. Yawa, warware shi ake yi kawai shine. Yawa, shine iyaka. Idan bai kai ba ilimi, iliminsa bai kai ba, to kar ku faɗi sunansa. Amma in barnan tana yawo a tsakanin al'umma, wallahi hakki ne akan ku malamai, kun warware, sai kun warware. Me dalili? Saboda kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Shine alkhairin da yake tattare da ku din. Ku ne mafi alkhairin da Allah ya fitar a cikin al'umma. Kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hani da mummunan aiki, shine alkhairin ku. To ka ga mummunan ka ce mutum bai kai ba, kai kana ɗaukan kanka ka kai. Yawa, alhalin ana tabbatar da mutane yan uwanka a ƙauye, kana cewa mutum bai kai ba. To kar ka raina shi. Yawa, kar ka raina shi. Yawa, saboda haka beran faira yanzu muka fara dukanka, beran faira bugegge dan wiwi yanzu muka fara daka ka, beran faira bugegge dan ƙwaya yanzu muka fara daka ka, beran faira mutumin banza aihuwan anguwan karuwai yanzu muka fara dukanka, beran faira aihuwan tasha yanzu muka fara sa maka aya, beran faira dan gidan Sani Marisa yanzu ka fara ganin aya. Bari in gaya maka, in da ka kama kanka ka koma kan karatu ka koma. Yawa, in da ka kama kanka ka koma kan karatu ka koma, maganin karan bana birin bana. Bari in gaya maka shine. Yawa, jahili kawai wai har dai kalli malaman ahli suna ce wai jahilai. Kai ka isa ka kalli Sheikh Jafar ka ce masa wai jahili ne shi? Yawa, in ba ubanka asara yayi ba wajen aihuwarka.
Tsinan ne kawai, mara mutunci. Yawa, dama Shehu Tijjani ya jima da tsine maka tuntuni. Yawa, Allah ya sawake. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A ina ga insha Allah ta'ala ga lokaci ya ja, na son dan ba da lokaci, dan ba da daman kira ko da wasu ƴan uwa ko mutum uku huɗu haka su dan yi musharaka. Bari mu saka nan ban kira din. In network ya bari an kira, to in bai kira in ba in network din bai bari mu ba shikenan, saboda network din da kyar ya hau. 070 39 88 33 17. Na WhatsApp call insha Allah ta'ala an samu. Bari mu ba da dama na kira koda na minti 10, saboda dare yayi kusan 11:30. Insha Allah ta'ala daga nan sai mu rufe. Allah ya mana ja gaba. Muna jiransa kuma mafashi. Yawa, inda ba ƙasa nan ake gaddaman kokuwa. Yawa, ba Sheikh Jafar da aka je ka tara ba, ka taro kana Bauchi, ai ka san mu kaman yunwan cikin ka shine. Kana Bauchi muna Bauchi. Yawa, ka fuskance mu mana in ka isa shine. Yawa, aka koma munafiki sai bayan mutum ya rasu tukunna ka je kana ɗauko abubuwansa, kana zuwa kana masa shari, kana ƙarya. Fasiki fajiri kawai, mutumin banza, ɗan tasha gaddi, ɗan tasha, aihuwan karuwai, aihuwan anguwan karuwai. Na'am. So mun buɗe namban waya wanda za su kira insha Allah ta'ala, za su iya kira ta WhatsApp call ko kuma normal call 07039883317. Na'am. Sai dai a yi haƙuri ne, network ɗin ne kwana biyu sai a hankali sosai. Network ɗin bayi da kyau, network ɗin suna wannan, sai addu'a. Na'am. To yan uwa, in dai gaskiya network ɗin nan bai sake mu ba, to za mu, ina ga za mu yi concluding insha Allah ta'ala, saboda dare yayi. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Muna jiran sa ya dawo. Idan ya dawo ya yi bakar magana, wa in uttum udna, mu ma za mu dawo. In ka dawo ka yi rashin mutunci, za mu dawo, kuma za ka same mu muna nan a gabanka da ikon Allah. Eh, za ka same mu muna nan a gabanka da ikon Allah. Eh, insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. To ina ga network ɗin nan yaki, network din kira din yaki sakewa. Ka zo wajen ɗaliban ahlus sunna su koyar da kai ilmul hadis. Shawari da dan baka a ƙarshe kenan kafin mu yi concluding. Ka zo wajen ɗaliban ahlus sunna su mene, su baka ilimi a ilmul hadis. Ka zo a karantar da kai wato ainihin ilmul hadis, ka san ilmun jarh wa ta'dil, ka san littattafai da suke da alaka da mazaje irin su Asadul Gaba da sauransu, su Tahzibu Tahzib. Ka zo a karantar da kai, ka san menene asalin abin da ake kira da suna ilmul hadisi, riwaya wa diraya. Ka san wannan tukunna kafin ka je ka ce da ka shiga cikin hadisi ka je ka yi ƙarya wa manzon Allah. Ka sani duk wanda ya ƙarya wa manzon Allah da gangan, manzon Allah ya ce inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadin. Lalle ƙarya a gare ni ba kaman ƙarya ne wa gama garin mutane ba. Wa man kazaba alayya muta'ammidan falyalij nar. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan to ya shige wuta, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa, da haka jiya ba yau ba ne, ya kamata ka ji wannan, jiya ba yau ba. Yawa, ba wani wanda zai taso da faratun zakin sa ya ce zai haura kan malaman sunna mu bashi, babu shi. Yawa, matukan Allah ya rage mana numfashi. Da haka Sheikh Jafar, ka sani malami na ne, ba za ka taɓa wani malami a gefe. Yawa, in bi ka in murƙusa ka, kuma ka taɓa malami na in kasa taɓa ka ba. Yawa, shine. Saboda haka ka kama kanka.
Yawa, ka kama kanka, ka je ka yi ta fama da wiwinka, ka je ka yi ta fama da ƙwayanka. Yawa, amma ka ce za ka shigo cikin harkan addini, malamai na Allah irin wa'annan wanda shehunka wanda kake zaman munafurci da shi a Bauchi, shi ya tabbatar da cewa alamun waliyyataka sun bayyana akan bawan Allah Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, sai da ya ayyana su gidan rediyo BBC, duniya ta ɗauka. Yawa, jama'a suka yada. Aha. Ya ce alaman walittaka ya bayyana a jikinsa. Kai kuma yau gashi ka zo ka bayyana, kana ƙoƙarin ka ci mutuncinsa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A ƙarshe muna ba addu'a da shiriya da musulunta. Allah madaukakin sarki ya sa ka shirya ka musulunta. Dan tun maganan salatul fatiha salatul Ibrahimiyya, tun a lokacin ka zamo zindiki. Yawa, shine. To saboda haka Allah ya saka musulunta ka shirya, Allah ya saka musulunta ka shirya, Allah ya saka musulunta ka shirya. Shine. Allah ya shirya da mu gaba ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa in uttum udna, beran faira. Wa in uttum udna, in ka dawo za mu dawo. We are done. Assalamu alaikum wa rahmatullah.